Bismillahir Rahmanir Rahim. Manal. Babi na 104. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji likita yana cewa AA. Zan baka waɗannan magungunan da idan ka ji rashin juriya sakamakon kusancin naku, in ka sha za ka samu nutsuwa har izuwa lokacin da za ka kai matakin da ya kamata. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Sannan ka ƙara ƙarfin motsa jikin da kake yi. Ka rage cin abinci mai shuga da kitse. Ba da ƙarfi a ayyukanka fiye da shagaltuwa da kasancewarku a waje guda ku kaɗai. Duk da dai na fahimci tuni kana bin waɗannan matakin, shi yasa ma ka jima a cikin yanayin ba tare da ka cutu ba gaskiya. Dan da a ce ba ka yin waɗancan abubuwan, dole ne ka samu matsala fiye da hakan. Ba ma za ka iya riƙe kanka zuwa yanzu ba gaskiya. Ga card ɗina nan, idan kana buƙatar wasu shawarwari za ka iya nema na. Kai ya jinjina masa tare da faɗin, "Thank you, doctor." Ƙasa-ƙasa, duk da dai abin da ya faɗa masa shi ma ya zuma da sanin abinsa. Dan tun lokacin da al'amarin ya fara neman fin ƙarfinsa ya fara karance-karance a addinance da kuma likitanci akan hakan. Saboda ya ma kansa alƙawarin komai tsawon lokaci zai jira ta. Idan ita ma bai same ta ba, zai ƙarasa rayuwarsa a haka. A dalilin wannan yanayin ne ya fara workout na tashin hankali. Ya kiyaye abincin da zai ci, ya sake kusanta kansa da malamai domin neman ilimin addini, ya ƙara ƙarfafa ibadarsa, ya koma azumi irin na annabin Allah, ya kauda idanuwansa ga duk wani abu da ya shafi mata, kai ya ma haramta wa kansa kallonsu da siffar matan gaba ɗaya. Ya maida kansa busy a neman na kansa, ya yawaita alkhairi ga mutane. Hatta ita Manal ɗin yana ƙin shige mata ne yanzu saboda hakan. Ko a wannan gaɓar kawai tana tsorata ne, amma shi baya zuwa gare ta don yin abin da take ma tsoron. To amma ya fahimci tunda a yanzu dakta ya buɗe masa aiki a wajenta, kawai zai zauna da ita ya mata bayani ta kalar yaren da za ta sake fahimtarsa. Tunaninsa ne ya katse sakamakon miƙewar dakta da zuwan nurses ɗin wajen da ledar magungunansa. Amsa Manal ɗin ta sannan suka yi sallama da su. Don Mr. Lee ya dawo. AA ne ɗan sake kallon ta ya janye idanuwansa. Sannan ya fara ƙoƙarin janye mayafin da ta rufa masa. Yana gama janyewa ya miƙa wa Mr. Lee. Shi kuma ya waiwayo ya sake kallonta. Fuskar ta ɗan tsoke take. Amma cike da kulawa murya ƙasa-ƙasa ta ce masa, "Yaya jikin?" Idanuwansa ya ɗan lumshe tare da buɗewa a kanta. Sai kuma ya miƙa mata hannu alamar ta kama shi. Ajiyar zuciya ta ɗan sauke ita ma. Duk da ta san ba lalle ba ne ta iya kama shin ba, haka ta saka hannunta cikin nasa da ya miƙo mata. Ita ta fara miƙewa, sannan shi ma ya yunƙura tana riƙe da shi ɗin ya miƙe. Cikin nasa ya saki gaba ɗaya, sai dai kasala da nauyin jiki irin na mai ciwo da zama a waje ɗaya. Sallama suka yi ma nurse ɗin nan dan tana a wajen har yanzu. Kafin suka fara takawa a hankali. Mr. Lee na gabansu suna biye da shi har suka fito. Motar da aka je ɗaukar su jiya a airport ta gani. Mr. Lee ya buɗe musu ƙofa. AA ta taimakawa ya fara shiga kafin ita ma ta shiga. Nan ya rufe su ya zagaya mazaunin direba ya tada suka fice a asibitin. AA dai tuni ya jingina da kujera ya lamshe idanuwansa. Sai dai hannunsa na riƙe da na Manal ya ƙi saki. Ita dai tana ɗan kallon waje ne da mutane da ke ta kai kawo duk da dai rana ta ɗan ɗaga. Basu wani jima ba suka iso hotel ɗinsu. Nan ma suna riƙe da hannun juna suka fito. Mr. Lee ya taimaka musu da kwasan tarkacensu zuwa ciki. An gyara ɗakin nasu tsaf, an canza bedsheet. Mr. Lee daga bakin ƙofar ɗakin bai shigo ba ya juya. Sai ita ce ta amshi kayan ta shigo da su ciki. A bakin gadon ya zauna, ita kuma ta ajiye kayan da ta amso inda ya dace. Kafin ta kalle sa murya a ƙasa-ƙasa ta ce masa, "Ko za ka fara yin wanka ne?" Idanuwansa ya ɗan zuba mata. Ganin ta saurin janye idanuwanta a kansa ya ajiyar zuciya. "Mm," kawai ya ce mata ya ɗauke nashi idanuwan shi ma. Bayan ta nufa ba tare da ta sake kallon sa ba, bata jima ba ta fito. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idanuwanta don ya cire jallabiyarsa daga shi sai boxer. Muryar ta har ɗan sarƙewa take wajen sanar masa ta haɗa.
Shi ma bai ce mata komai ba ya miƙe ya nufi bayin. Ita ma kayan da zai saka ta fiddo masa. Ita ma kayan da zai saka ta fiddo masa ta kuma fiddo da nata ta ajiye a gefe. Fin mintuna 20 sai gashi ya fito sanye da farar rigar wanka. Bai ma gama zama ba ta ɗauki nata kayan ta wuce bayin. Bata fito ba sai da ta shirya tsaf. Ta yi kyau kuwa cikin doguwar rigar. Sai dai tana ɗan jin takura saboda yadda rigar ta wani lafiya mata a jiki ta kuma fitar da shape ɗinta yadda ya kamata. Duk da dai bata matse mata jiki ba ne. Kawai taushin rigar da yadda aka fitar da ita ne da ainihin shape na mutum ya kawo hakan. Haka dai babu yadda ta iya ta fito. Sai ta saki mayafinta ya rufe mata ƙirji har isuwa cikinta. Bayanta ne babu yadda za ta yi. Fitowarta daidai ana knocking ɗin ƙofa. Can ta nufa. Hakan ya ba mu AA damar ganin bayanta. Ai da saurinsa ya janye idanuwansa a wajen. Maƙogwaronsa na masa wani irin kaiwa sama ya dawo ƙasa a cikin wuyansa. Manal dai da ta buɗe ƙofa bata ga kowa ba. Sai ɗan abin nan na kawo abinci kawai a ƙofar. Ɗan juyowa ta ta kalli AA da ya dukar da kai yana danna iPhone. Abinci ne, ta faɗa a taƙaice. Ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba muryarsa a ƙasa kamar tatan ya ce mata, "Ni ne nan na yi oda." Kanta kawai ta jinjina ta janyo ɗan keken ciki ta mai da ƙofar ta rufe. A gaban gadon ta tsai da shi daidai inda yake. Ganin za ta ƙasa ya kalle ta da ido ya mata nuni da gadon. Ɗan jim dai sai kuma ta miƙe ta koma ta wajen ƙafafuwansa ta zauna. Ko dai za ka koma can ka ci abincin ne? Ta yi maganar tana nuna inda kujerun suke. Wajen ya kalla shi ma. Sai kuma ya mai da idanuwansa a kanta. Ba tare da ya janye ba ya ce mata, "Ayi naki ne ai." Ita ma kallonsa ta yi da kyau. Kada za ka sha magani ya dace ka ci, ni ba na jin yunwa, na sha tiya a asibiti ma. Bai ce mata komai ba. Sai ma ajiye iPhone ɗin ya yi sauka a gadon. Jan keken ya yi zuwa inda take zaune ya shiga fiddo da abincin yana jerawa a tebul ɗin wajen. Sai da ya gama tsaf ba tare da ya kalle ta ba ya ce mata, "Oya taso." Ganin yadda ya da fuska ba ta yi musu ba ta miƙe ta nufi inda yake. Kusa da shi ya nuna mata. Zama dai tana satar kallon fuskarsa ba tare da ya yi magana ba ya fara ɗibar abincin ya kai bakinta. Fuska ta ɓata shi kuma ya ɗan harare ta. Dole ta buɗe baki ya fara bata. Kusan loma huɗu ta ga shi bai ci ko ɗaya ba. Sai ta ɗauki wani spoon ɗin ita ma ta fara ɗebowa cike da jin kunya ta kai bakinsa. Bai yi musu ba kuwa ya amsa. Sai suka ci gaba da bama juna har ta fara cewa ta ƙoshi. Bai matsa mata ba shi ma kuma bai ci gaba da ci ba. Nan ta je ta ɗauko ledar magungunansa ta dawo. Duk yadda suka yi rubutun ya mata bayani dan da Chinese suka yi. Ɗaya bayan ɗaya ta bashi ya sha. Yana gamawa ya ce mata zai kwanta. A maraice ta ce masa, "Yanzu babu yanda za a yi 'yan gida su san mun sauka lafiya?" Kallonta ya ɗan juyo ya yi sai kuma ya kai kwancen ya ce mata, "Za mu kira su amma sai zuwa anjima don yanzu dare ne can suna gab da yin sahur." La, an ga wata ne? Ta faɗa fuskar tana washewa da murmushi. Kansa ya jinjina mata murmushin nata na tasirantuwa a gare sa. A can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Na gani yanzu a net." A masha Allahu, Manal ta faɗa zuciyarta wani irin sanyi. Wannan normal ne ga dukkan musulmi. Muna jin wani irin farin ciki da nishaɗi da annashuwa ta musamman a cikin jininmu. A duk lokacin da watan Ramadan ya zagayo mana. Muna jin kamar mun ga wata sabuwar duniyar ne. Muna jin kamar mun shiga wata sabuwar duniyar ne. Muna jin nutsuwa da ƙarfin zuciya mai cike da harsashi. Muna jin tamkar a ranar muka fara riskar watan ne. Ya Rabbi ka sa mu ta ganin watan Ramadan cike da yalwar rayuwa mai tsawo da lafiyar jiki da tsarkin zukata. Ka gafarta ma kurakuranmu ka amshi ayyukanmu a bisa rahamarka da yardarka. Ka gafarta ma iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. A yau ɗaukacin musulmin Najeriya suka tashi da azumin watan Ramadan a wasu yankuna na ciki da dama, har ma da sauran ƙasashen Afirka. Sai kuma wasu tsiraran ƙasashen da ba su da tazarar lokaci mai yawa da ƙasar ta Najeriya. Yayin da sauran ƙasashen duniya da lokacin ɗaukar bai kai ga ƙarasa musu ba suke ta shirye-shiryen hakan su ma.
A nan Abuja ma ahalin Ambassador Aliyu Darma. A nan ma Abuja ahalin Ambassador Aliyu Darma cike suke da farin cikin fara azumi da kuma kewar rashin jin AA da Manal. Ga Mami dai fargaba ce da damuwa cike fal a zuciyarta. A cikin 'ya'yan uku ta fi kasancewa a fargabar al'amarin Ajwad fiye da kowa. Yaro ne mai biyayya amma kuma yana da taurin kai. Sannan yana biyayya ne a gare ta iya abin da ya tabbatar bai taɓa saɓa wa shari'a ba. Ta wani gefe kuma tana tsoron kaidin mace. Tare da masifaffiyar soyayyar da yake ma yarinyar nan. Ta tabbatar zai iya mancewa da wani gargaɗin ta can. Shi yasa ta fi kowa matsuwa da ƙagauta a jiran kiransa. Amma gashi har tsawon kwanaki 2 shiru kake ji. Bayan duk inda Ajwad ya je a tafiye-tafiyensa yana sauka baya rufe awanni 5 a ƙasar bai kira sa a waya ko bidiyo call ba. Amma a wannan karan sai gashi ba haka bane saboda ya tafi da mace. Macen ma yarinyar da ta tsana fiye da komai a ɗan tsakanin nan. Saboda ƙarfin abin da ta gani a idanuwan ɗanta game da ita. Dan duk abin da kaga Ajwad baya jin nauyin sakawa a gaba ya kalla a gaban kowa. Baya shayin taltali da nuna wa kulawa a kansa. Baya ɓoye filin na farin ciki a kansa idan yana waje. Baya iya riƙe muskilancinsa a kansa a gaban kowa. To lallai wannan abin ya kai ƙololuwar girma da daraja a gare sa. Ita fa yaron nan ya dubi tsabar idonta ya sanar mata a yanzu Manal na da fawa ɗin yin komai da dukiyarsa tun da matarsa ce. Don haka ba zai iya cewa ta bar aiki a kamfaninsa ba. Ta ce kuma ya faɗa mata ma'anar Mawad yaƙi. Ita kuma a tsorace take da fassarawa bisa ga yadda zuciyar take hasaso mata. Shi yasa take son ya faɗa mata da bakinsa. Dan in har ya kasance haka ne lallai za a ji su da Ajwad fiye ma da gidan nan. Shigowar Nuratu tana cin indomi tana magana a waya ya katse Mami a tunaninta. Inda ta yi da kallo daidai tana miƙa mata wayar. Ganin yadda ta yi wani gatse-gatse a gabanta babu ladabi babu risinawa irin na yaro da babba. Sai abin ya sosa mata rai. Amma bata ce komai ba ta amsa. Maman su Nuratu ce suka gaisa ta tambaye ta ya ibadar azumi da aka fara. Mami ta amsa mata cike da siyasa maman Sahiba ta ce, A'a, yaya 'yan tafiya an sauka lafiya kuwa? Sai da mami ta ɗan nisa kafin ta ce mata, To, za mu iya cewa haka. Dan mu ma bamu ji shi ba dai har yanzu bai kira ba. Dan jin maman Sahiba ta sai kuma daga can ta ce, Ke ko anti? Ai ya tafi da mace sai abin da muka gani kam. Ke fa da kanka kike sanar min yaron nan fa duk inda ya je baya rufe awanni zai kira ku ya ce ya sauka. Amma wannan karan kin ji shiru 'yar iska ta hana shi kenan. Ko da yake ke ko ai bata yar a ƙasa ba tunda nonon Asiya ta sha kuma rainon Fatima shi. To Allah da ya ji shi mu alkhairi kada a dawo ana 'yan amaye amaye. Tunda ta samu dama yanzu daga ita sai shi ba za ta yadda su raba ɗaki ba. Sannan duk yanda za ta hillace su ya bata abin da ta saba samu a titi ai za ta yi. Wani irin tururin zafi ne ya turnuƙe zuciyar Mami. Muryar ta rawa take dan fushi wajen faɗin. Ai ko da na tabbatar masa ni ce na ɗauki cikinsa wata 9 kana ne wahalar naƙuda kuma. Ni na rasa yadda zan yi da yaron nan nana. Na fi shan wahala a ɗaukar cikinsa fiye da kowa. Ki duba yanayin haihuwarsa kamar ba zan rayu ba jini ya ɓalle min. Ina ga tunda cikin Ajwad ya kai wata 5 a jikina na daina baccin kirki. Har fa zuwa sanda na haife shi. Allah kuma ya ƙwallafa min sansa a raina fiye da sauran amma yaron nan baya dubawa. Sharaf maman Sahiba ta karɓe da cewa, Ai ina zai duba kuwa anti? Gashi nan yadda kika sha wahalar ɗaukar cikin nashi da haihuwa haka kike shan wahalarsa a yanzu. Ai ke dai bar hatsabibin yaron nan kin ji? Irinsu ne suke zaka a cikin 'ya'yan da ake cewa. Dan ba sai yaro na rashin jin shaye-shaye ko makamancin haka yake zama zaka a cikin 'ya'ya ba. Amma ko ni ta ƙadirancin Ajwad na ban tsoro. Kuma ba komai ya kawo hakan ba sai shegiyar mataccen ta gefen ki da ta ƙara busar masa da zuciya. Baya kallon kowa sai ita. Kana kuma baya jin maganar kowa sai tata. Ko tafiyar nan bana raba ɗayan biyu ita ce ta shirya musu ita tunda dai yaya ya hana 'yar gwal ɗinta ta tare. Kin ga in aka haka ai za a samu abin da ake so.
Shi ma yayan da yake a ƙarƙashin umarninta yake, sai ya kasa duba.
Alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi. To wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah.